Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mijin Haya. Barka da zuwa, Alhaji Shu'aib. Ashe za ku samu damar halartar ɗaurin auren Amira. Ku zazzauna, kuma gashi an riga da an ɗaura auren. Dakatar da shi Abu yayi ta hanyar cewa ba zama ne ya kawo mu ba. Kuma ba wai mun zo ne mu halarci wannan ɗaurin auren ba. Mun zo ne domin a warware wannan aure kuma a ɗaura da Aiman. Alhaji yayi karaf ya ce, "Dalili?" Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 8, sai kuma shige cikin littafi na 9 kai tsaye. Cikin hargagi Abu ya ce, "Saboda Amira ba ta dace da wannan ba." Yana mai nuna Bilal da yatsa, sannan ya ce, "Da Aiman ta dace. Kuma kai kanka ka san cewa Aiman da Amira suna matuƙar son junansu." Alhaji murmushi ya ce, "To in banda abinka Alhaji, Aiman ɗin ya shirya yin aure ne? Ya kammala PhD ɗinsa ne?" Abu ransa a kuntace ya ce, "Duk a bar wannan maganar, ni dai kawai so nake a warware ɗaurin auren nan, a kuma ɗaura da ɗana." "Baka isa ba," Alhaji ya bashi amsa yana cewa, "Aure an riga da an ɗaura, kuma kai baka isa ka datse ran auren ba in har dai ba lokacin cikawarsa ne yayi ba. Ka manta lokacin da na dinka binka da zancen auren, amma fafar kake amincewa, ka ce idan ta samu miji ta yi aurenta, amma Bilal, amma Aiman sai ya gama PhD ya yi settling down sai ya yi aure, sai kuma kwatsam don son zuciya yarinya an ɗaura mata aure yau sai ka zo kana neman ka tsage ran auren? To wallahi baka isa ba." Abu cike da mamaki ya ce, "Alhaji Salis, ni kake cewa ban isa ba?" "Eh, baka isa ba. Na ga ya tawa ce, kuma ni nake da iko da abata," cewan Alhaji. Mutane kuwa cirko cirko suka yi suna kallon ikon Allah. Aiman ne a fusace ya juya ya shige cikin gidan, ɗakin Mira ya wuce ba tare da ya duba matan da suke zaune a falon ba. Yana shiga ɗakin murya a kausashe ce, "Mira, wancan da aka ɗaura muku aure da shi shine mijin hayan?" "Eh, shine." Ya ce, "Ina so ki fita yanzu ki amso takardar saki a gunsa domin aurenki zan yi. Hayar ta yi expire tun daga shi na dawo." Hibbatu da hanzari ta miƙe tana cewa, "Bara na je na amso mata takardar sakin tunda mai abu ya zo." Tana shirin ficewa Mira ta daka mata tsawa tana cewa, "Kar ki kuskura ki wannan gangancin, domin ban aike ki ba, ban kuma baki umarnin yin hakan ba." Hibbatu ta juyo tana zare idanu ta kalli gefe da gefenta, sannan ta nuna kanta ta ce, "Da ni kike magana?" "Eh, da ke nake magana, ko sai na sake maimaita miki ne?" Mira ta bata amsa. Wani kara cikin Hibbatu ya bada kulululu. Aiman shi ma wanda mamaki ya gama samun matsuguni a zuciyarsa sanadiyar furucin Mira. Duban ta yayi ce, "Mira, me kike nufi da kar ta kuskura ta yi miki wannan gangancin? Ko kin fi so ki amso takardar da hannunki ne?" Mira ranta a ɓace ta ce, "Ko kaɗan, kawai ban shirya amsar saki ba ne a yau. Hukunci ne da na yanke da kaina, ba na buƙatar ku yanzu a cikin wannan al'amarin." Hibbatu ta dubi Mira ta ce, "Ni fa ban gane inda kalamanki suka dosa ba. Na ga all you wanted is to marry Hamid Aiman. Kuma lokaci yayi yanzu da hakan zai faru. Bilal bai riga da ya ɗora miki idda ba. Kuma bana tunanin ko da nan da yaushe ne zai ɗora miki iddan. Saboda kawai zai aure ki ne a matsayin mijin haya. Me yasa to kika riga kika karɓe shi a matsayin mijin haya?" Mira ta yi murmushi ta ce, "Hibbatu, wa ya kawo shawarar auren mijin haya?" "Aiman," Hibbatu ta bata amsa. "Na amince?" Mira ta tambaya. "A'a," Hibbatu ta bata amsa. "Wa ya tursasa ni in amince?" "Ni ce," Mira ta ce. "Na roke ki ki bani hayar mijinki?" "A'a," Hibbatu ta amsa. Aiman ne ya katse su ta hanyar duban Mira yana cewa, "Yanzu abin nufi a nan shine ba za ki fita ki amso takardar saki a gun mijin haya ba ko?" "Eh," Mira ta bashi amsa. "Sai yaushe?" Aiman ya tambaye ta. "Sai ranar da na daina numfashi." Aiman a firgice ce, "Kina nufin cewa mutuwa ce kaɗai za ta raba ku da shi?" "Eh, haka nake nufi." Dariya Aiman ya yi sosai sannan ya ce, "Ke kina da yakinin cewa shi zai amince ya zauna da ke har abada, kuma bayan shi da kanshi ya san cewa mijin haya yake a gare ki?" Hibbatu, wacce ita ta fara gajiya da jin kalaman bakin Mira, sai cewa ta yi, "Ya zama dole Bilal ya sake ta. Ko da kuwa hakan na nufin cewa ba za ki aure Aiman ba.
Kuma yanzu zan fita in je in amso miki takardarki. Ya rage naku da ku daidaita kanku. Tabbas idan har kika bari hakan ya kasance, to zan baki lada mai tsoka, tunda na lura ke akan kuɗi babu abin da ba za ki iya yi ba. Cewar Aiman ga Hibbatu. Ka riƙe ladan da zaka bani, domin ko da kuɗi ko babu, ya zama dole in sa Bilal ya saki Amira. Hibbatu ta juya da niyyar ficewa daga ɗakin. Mira ta tsayar da ita ta hanyar cewa, ina son ki san cewa ko da kin amso min takardar saki a gun mijina, wallahi ban saku ba, domin zan iya yin komai dan ganin na mallaki burin raina, wato mijina. Mijinki? Hibbatu da Aiman suka haɗa baki wajen tambayar ta. Eh, mijina na kaina, ba mijin haya ba, kamar yadda kuke jifansa da wannan sunan. Mira ta ci gaba da cewa, Hibbatu, in ba za ki manta ba, na taɓa gaya miki cewa zan so in auri Aiman saboda kaucewa wani bakon al'amari da ke shirin faruwa a gare ni. Wannan bakon al'amarin ba komai ba ne face soyayyar mijina, wato Bilal, da na kamu da shi a lokacin da kika gama bani labarin ki. Soyayyar Aiman na neme ta na rasa a zuciyata saboda kiyayyar da nake wa Abu ne ya shafe shi, domin Abu shine silar bakin cikin ki, bakin cikin Bilal, bakin ciki na da Aiman a wannan lokacin. Na yi ƙoƙarin in ga na tsage zuciyar mijinki daga zuciyata saboda ina gudun zama mace mai cin amanar aminci, wato amincin da ke tsakanina da ke. Aiman bai gama fita a raina ba sai a lokacin da ya zo mini da batun mijin haya. Hakan ya sa soyayyarsa ta fice min a rai, na kuma hakura da shi ko da ko zai kasance shine autan maza. Kwatsam bayan na gaya miki yadda muka yi da Aiman akan batun mijin haya, sai kika zo da wata gurguwar shawara, ko kuma in ce wauta, wanda hakan yayi daidai da mallakar cikar burina. Na so kin amincewa, amma kika tirsasa ni da lallai sai na amince na auri mijinki a matsayin mijin haya. Na amince kuma na ce miki da ki kuka da kanki akan duk lokacin da wani abu ya biyo baya, kuma ba komai ne zai biyo baya ba illa ni ban ɗauki mijinki a matsayin mijin haya ba, kuma zan shiga gidansa a matsayin matarsa wacce nake fatan rabuwar mu zai zamto silar ɗaukewar numfashinmu, wato mutuwa. Hibatu wacce ta gama jikewa da gumi ta ce, tirka shi, lallai Mira kin cika makira mai cin amana. Daga taimako? Mira ta katse ta ce, babu wani taimako, kwaɗayi, wauta, rashin tawakkali da yarda da kaddara ne ya jawo muku duk halin da kuke ciki, ke da kaninki a yanzu, uwa uba kuma rashin jin maganar iyaye. Aiman da duk ya gama fita daga hayyacinsa, idanunsa ya rine da kalar bakin ciki, ya ce, Mira, kina nufin cewa soyayyar mijin haya ne ya sa kika daina ɗaukan wayata, kuma in na kira in ji ta a kashe? Kwarai kuwa Aiman, domin a ranar da Sis Hibbatu ta zo ta sanar da ni cewa Abba ya sa ranar aure na da Bilal, a ranar na karya sim ɗin wayata, na yi flushing a toilet, domin na zama mallakin wani, wato mallakin Bilal. Kaga kenan ba ni da wani alaka da kai a yanzu. Maganar da nake maka ma haramun ne, domin kai ba muharrami na ba ne ba, kuma ina son ka fice mini daga ɗaki right now, kuma kar ka ɗauka cewa duk abin da ya faru yin Allah ne, ba yin mu ba. Aiman ran shi a ɓace ce, Mira, ba zan taɓa yarda ki suɓuce mini ba, domin I make sure I get married to you because I never give up. Dariya Mira ta yi ta ce, Hibbatu zuciyarta na tafasa ta ce, Amira, idan ke kina son mijina, to ina mai tabbatar miki cewa shi baya son ki, domin ni na tirsasa masa ya aure ki a matsayin mijin haya a gare ki, kuma haka zalika yanzu zan tirsasa masa ya sake ki domin hayar ta yi expire. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta fice a fusace. Aiman shi ma ya fice a ɗakin bayan ya ce wa Mira, za mu gani. Hajiya wacce tun shigowar Aiman ɗakin ta biyo sahu, amma maganganu da ta ji suna yi ne ya sa ta yi turus. Sai da Hibbatu da Aiman suka fito, wanda ba su lura da tsayuwarta ba, sannan ita ma ta shiga ɗakin. Mira tana zaune dabas a kan gado, ta dafe kanta da hannayenta, wato kan nata ya ɗau caji. Hajiya ta karaso ta zauna kusa da ita tana cewa, Amira, ki fito da ni daga duhu, ki fahimtar da ni alakar da ke tsakanin Hibbatu da Aiman, ki kuma fayyace mini ma'anar kalmar mijin haya da na ji kuna ambata tiryan tiryan. Mira ta labarta wa Hajiya komai tun daga ranar da ta je.
Bikon Hibbatu har zuwa yau ranar ɗaurin aurenta da Bilal. Hajiya sai gyaɗa kai take tana jinjina al'amarin, ta ce turƙa shi za a yi ta kuwa. Hibbatu bata isa ba, sai ka ce ita ce uwar da ta haife shi, ta yi kaɗan wallahi, amma ba zan ɗau hukunci yanzu ba. Idan har Hibbatu ta yi nasarar amso miki saki gun Bilal, to tabbas za ki sha mamaki na. Ni fa in ce ina aka taɓa yin mace a wannan zamani da za ta nuna zaƙewa a bikin kishiya har ina taya ta jin haushin abin. Ashe ita ta ɗau mijinta ta ba da hayarsa, sai ka ce ita ta sassake shi. Ko ina aka taɓa yin haka oho, wai ka ɗau ɗan adam ka ba da hayarsa, wani abin sai Hibbatu. Mira kuwa bata ƙara tofawa ba domin zuciyarta cike take kaf da tausayin Hibbatu. A farfajiya kuwa Abu ne yayi ta surfa bala'i da masifa, yana cewa ya zama dole Bilal ya saki Mira, ko da kuwa Mira ba za ta auri Aiman ba. Har ta kai Abu ya cakumi Bilal yana cewa ka san Allah, wallahi tallahi sai ka saki Amira, domin idan ɗana ya rasa to kai baka cancanci ka samu ba. Bilal ya yi wani guntun murmushi ya ce Abu kenan, wallahi ko yar da ka haifa kake da iko da ita baka isa ka ce in sake ta ba, kuma in sake ta ba, ballantana yar da baka da iko da ita. Kalaman Bilal sun ƙona wa Abu rai, hakan yasa a harzike ce kaga shegen yaro ne kake cewa ban isa ba, wai me kake takama da shi ne? Kai talaka ne, matsiyaci, uwa uba ga rashin dangi da asalin uba. Bilal ya ce a haka kuma na auri mata ‘'ya'yan masu arziki masu kuma dangi da asali da asalin uba, kaga kuwa babu yadda Allah baya tsara al'amarinsa. Sannan ya sa hannu ya ɓancake hannun Abu daga jikin rigarsa yana cewa Allah shine gatan bawa ba mutum ba ko kuma dukiya. Hibbatu ta fizgi mayafi daga gun matan da ke zaune a falo, ta kuma ɗau biro da takarda akan TV stand, sannan ta wuce farfajiya. Karasawa ta yi gun ganin mutane sun yi cirko-cirko. Alhaji fuskarsa tare ne da baƙin cikin tozarcin da Abu ya yi masa. Abu kuwa yana tsaye yana zazzaga masifarsa kamar ya ari baki, wai shi a dole Bilal ya yi masa rashin kunya. Hibbatu kuwa ganin haka bai sa ta fasa abin da ya kawo ta ba. Murmushi ta yi ta dubi Bilal tana miƙa masa takarda da biro, ta ce ungo ka rattaba mata saki uku akan takardar nan. Ciniki ya tashi, haya ya yi expire, mai abu da kansa ya zo. Aiman ya cafke ya ce ga zahiri ni ne Aiman Piyament mijin Mira, not temporary. Ta tagar ɗakin Mira Hajiya ta hango Hibbatu tana miƙa wa Bilal takarda da biro, hakan yasa ta nemi mayafi a ɗakin ta fita ta yafa, ta finciko hannun Mira tana cewa taho mu je. Ganin Hajiya ta fice riƙe da hannun Amira ya sa mata 'yan biki suka mara musu baya, kowace tana cewa Allah ya sa lafiya. Bilal ba tare da ya amshi takardar da biron ba ya dubi takardar da ita kanta Hibbatun yana mai cewa a zuciyarsa Hibbatu ƙarfin hali, amma za ki gane shayi ruwa ne. Hibbatu ta katse mishi tunaninsa ta ce Bilal me kake jira ne? Ka amshi takardar nan karan taɓa mata saki uku a rubuce. Abu yayi karaf ya ce Hibba, in har kika sa sakin nan ya tabbata wallahi zan yafe miki. Hajiya ce ta ƙaraso tana cewa sai dai yar taka ta amso maka takardar sakinta, amma aure tsakanin Amira da Bilal mutuka raba. Ƙahoton doki. Sannan Hajiya ta ci gaba da cewa Amira matso kusa da mijinki, in ya tashi tafiya ku wuce tare. Mira ta matso ta durƙusa a gaban Bilal, idanunta na zubar da hawaye tana cewa don girman Allah mijina kar ka sake ni, kar ka aikata mini abin da matarka ta ce ka aikata, ka ji kaina, ka ji tausayi na mijina, ka bar ni da aurenka. Hannu Bilal ya sa ya miƙar da ita tsaye yana cewa matata ki daina asarar hawayenki, ni da ke mutuka raba, haɗin Allah kuma ba na mutum ba, yana da wuyar warwarewa a gun ɗan adam. Ya sa yatsa yana goge mata hawaye. Hibbatu kuwa tuni ta nemi hankalinta ta rasa, ta murje idanunta ta mitsintsine kanta, amma ko kaɗan zuciyarta ba ta daina ba ta amsar cewa ba mafarki take yi ba. Hibbatu hannu ta sa ta dafe cikinta da yake murɗawa yana wani kogi da hautsinewa sanadiyar wani gudawa da yake shirin kubce mata. Shigowar Ammi da ta gaji da jiran su Aiman a mota ya sa Hibbatu ta kai duba gare ta. Ammi tana karasowa kuwa Hibbatu ta faɗa jikinta ta rungume ta tare da barkewa da wani irin kuka tana cewa na shiga aljanna.
Na zauna daram Ammi, na yi miki fashin miji. An yi mini fashin miji da makaman makirci. Ammi ce ta rinka bubbuga bayanta sigar rarrashi tana cewa, "Nutsi Hibbatullah, ki gaya mini me ke faruwa, domin ni ma na yi mamaki a lokacin da na ji zancen auren mijinki da Amira. Hakan ya sa ko da muka zo ban biyo abbunku na shigo ba, domin ban san me zan tarar ba. Ganin sun daɗe ne yasa na biyo su, yasa na biyo tsawo. Gaya min me ke faruwa." Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a cikin littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma kuma huta lafiya.